Yau ma na dawo gare ki, ko kuma in ce na dawo gare ku 'yan uwana matan aure. Ni abin da nake so ku fuskanta shine duk abin da girma da arziki bai kawo shi ba, tsiya ba zai kawo shi ba. Duk abin da haƙuri da ladabi da biyayya bai miki shi ba, rashin haƙuri ba zai miki ba. Ni ina so ki fuskanci cewa namiji mutum ne mai daraja. Namiji mutum ne mai kima. Namijin ma mijinki. Baki da babban gata da ya wuce mijinki. Mutumin da ya cire kuɗinsa ya aure ki, ya zaunar da ke gu ɗaya, ya biya sadakinki. Wallahi ku kula. Wallahi duniyan nan da kuke gani ba komai ba ne, ba komai cikin duniyan. Mu muke ganin kamar duniyan wani abu ne. Wallahi duniya ƙarya ce. Yar uwata, ki kula, duniya ba komai. Bari in gaya miki abin da baki sani ba, yar uwata. Babu inda ya kai gidan miji daraja. Duk inda zaki je ki zauna a cikin duniyan nan, ko kuma duk inda zaki taka kafa ki je ki, idan ba da mijinki kika je wannan gurin ba, baki da daraja. Duk inda zaki je ki zauna a cikin duniyan nan, ko ya yake dukkansa, idan ba gidan mijinki bane, baki da daraja. Yar uwata, ni ban so a ce ke kin gaza. Na ji wasu suna ta ce mini, ai namiji duk yanda ka yi ladabi sai ya yi kaza. Baki dai yi ladabin ba. Ki ya faɗa ki yi, ki yi, ya ce ki bari, ki bari. Ina yi bari na bari. Bari gaya miki, babu abin da namiji yake so kamar ladabi da biyayya. Sannan abu na farko, ki toshe kunne da jita-jita akan mijinki. Wane ta zo ta ce miki mijinki yayi kaza, wane ya zo ya ce miki mijinki yayi kaza. Mance, yar uwata, fuskanci mijinki kawai. Ki san wane ne shi, ki san darajansa. Ki riƙe shi hannu biyu, ki mai ladabi da biyayya, ki zama mai tsafta. Kafin ya tashi bacci, komai ya gan shi a tsaf. Ki zama na in za ki yi mai magana, ki san me za ki furta akan mijinki. Ki zama mai kunya akan mijinki. Ba kowane magana da zai fito a bakinki faɗe shi kawai ba. Ya kamata ki san waye mijinki. Ki san cewa mijinki mai daraja ne. Ki ba shi darajansa, ki kula da shi. Yi na yi bari na bari, wallahi wallahi ko shi shedan ne, in za ki yi wannan abin da na faɗa, yi na yi bari na bari, wallahi tallahi sai ya baki mutuncinki. Namiji mutum ne kamar raƙumi da akalansa, duk ta inda kika bi da shi, ta nan zai bi ki. Bari in gaya miki cewa, ‘yar uwata, mu mata mu muke nema wa kanmu daraja ko mutunci. Ke za ki nuna mishi darajanki, kuma ke za ki nuna mai rashin darajansa, darajanki. Ke za ki koya mai ya mutunta ki, kuma ke za ki koya mai kar ya mutunta ki. Shi namiji mutum ne mai son ladabi da biyayya. Namiji mutum ne wanda mace take iya saye zuciyar shi a lokaci kalilan, amma da ladabi da biyayya. Kai ya zama na komai ki ɗauko wani abin ma da kin san mijinki fa ba shi da shi, bai da hanyar shi, ki ce wai sai ya miki. Haba yar uwata, ni ina son ki san cewa aure ibada ne. Ki sa a kanki cewa aure ibada ne. Wallahi wallahi babu inda ya kai gidan miji daraja. Wannan rayuwan da kike gani, irin rayuwan 'yan mata, irin rayuwan 'yan matan mu, 'yan mata mu, ki gan mu yau makeup, muna gidan makeup, gidan hoto, kaya mai tsada. Wallahi yar uwata, ƙarya ce. Duniyan ba ta da tabbas, ba komai cikin duniya. Mu ne muke ganin kamar duniya akwai komai, babu komai. Ƙarshen daɗi a duniya shine ka mutu ka shiga aljanna. To an ce aljannan naki yana tafin kafansa, sai ya ɗaga za ki samu. To me kike jira, yar uwata? Ba abin da ya kai daɗi a duniyan nan irin ka mutu ka shiga cikin aljanna. Sannan ga kike da wanda zai kai ki aljannan, aljannan ma cikin aljanna firdausi. Me kike jira? Wallahi ko giwa kike so, namiji in zaki mai ladabi da biyayya, wallahi sai ya nemo miki. Saboda ai baki da ma babban masoyi sama da shi, tunda shi ya cire kuɗin sa ya aure ki, ya biya sadakin ki. Me yasa ke ba a ce ki kai sadakin gidansu ba, aka ce shi ya kawo? Saboda darajansa. Wallahi ku daina biye wannan zamanin, zamanin ƙarya ne, ba komai. Yar uwata, ki zama jaruma a gidanki nake so. Kar ki gaza, kar ki zama mai hutu akan mijinki.
Duk yanda mijinki yake, riƙe shi hannu bibbiyu. Rayuwan akwai wahala. Duniyan nan ba komai. Ya Allah, da ina da ka ina lillahi. Ina da ina da ilimin da zan gaya miki girman namiji. Amma kar ki damu 'yar uwata, ina nan ina kan nema. Har gurin Daurawa sai na ziyarta kuma zan dawo gare ki. Ni dai abin da nake so kawai ki zama jaruma. Ban so a ce ke ce kika gaza, gara a ce shi ne ya gaza. Namiji mutum ne mai daraja. Ban ce baki da daraja ba. Mu mata mu ma muna da daraja. Mu da Allah ya yi mana baiwa. Ke fa uwa ce, kar ki manta, mai ba da tarbiyya. Ban ce baki da girma ko mutunci ba. Kina da girma da mutuncin ki, amma ina son ki san cewa mijinki yana da daraja. Ki kula sosai, duniyan babu komai, ƙarya ne. 'Yar uwata, mijinki ko dusa yake baki, yi haƙuri ki zauna da shi a haka a wannan zamanin da muke ciki. Wallahi idan baki yi haƙuri kin zauna a gidan mijinki ba, kika ce kin biye wa rayuwar social media na yanzu, za ki da na sani. 'Yar uwata, wannan da na sanin nake ji miki. Allah, duniyan ba komai. Ki yi haƙuri da duk yanda mijinki yake, saboda ibada ne. Wallahi duniyan ba ta da tabbas. Ba za ki gane, ban san ya zan kwatanta muku ba. Amma a kula. Ban ce dole sai kin saurare ni ko kin dama in ji Hausawa sun ce wai ka ji maganan malam, amma kar ka ɗauki halin malam. Ni abin da nake so, 'yar uwata, ko da kin zo kallon maganganuna, ina son ban yi dan in burge ki ba. Amma ina son rayuwan ba za ki gane rayuwan yanda take ba, saboda ke kina cikin rufin asiri. Allah ya miki rufin asiri tunda kike gidan mijinki. Amma ba za ki gane yanda nake kwatanta miki ba. Amma ni wannan da na sanin nake tsoratar miki. Wallahi duk yanda mijinki yake, ki riƙe shi hannu bibbiyu. Mutum ne mai daraja, mutum ne mai kima. Ban ce baki da daraja ba. Kina da daraja, kina da kima. Ke da Allah ma ya miki baiwa, baiwan tarbiyyantar da, me zan ce, ban san ya zan kwatanta miki zancen nan ba. Amma 'yar uwata, ki riƙe mijinki hannu bibbiyu, kar ki yi wasa. Kar ki yi wasa, ki zama jaruma a gidanki. Ki kauce batun jita-jita, kauce da wannan abun. Duk ƙarya ce. Ki zama mai haƙuri. Kar ki gaza, 'yar uwata. Rayuwan ba komai wallahi, ba komai wallahi, ba komai, ba komai.